Muna son bayani akan washin gaskiya ne Mahadi zai zo, kuma lokacin da ya zo duk injina waɗanda nasara suka za su daina aiki?
To, abin da zan gaya maka a nan, batun Mahadi zai zo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Musulmi ya kamata ya yarda da duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuma ina fata kar ka gaggauci gaibi ka ce Mahadi ga siffansa ga irinsa, wato ƙari akan abin da aka faɗa na cewa sunansa kaza ne, siffansa kuma kaza ne, yadda hadisai ingantattu suka tabbatar ɗin ka faɗa. Amma kada ka ƙara kai ka ce ai Mahadi ya zo sai ya zama kaza, sai ya zama kaza. Ballantana in ya zo sai in bai bi ka ba sai ka ce ai ba shi ba ne, ka faɗa cikin abun nan. Saboda haka Mahadi zai zo ɗin gaskiya ne. Batun cewa idan ya zo injuna da abubuwa duk za su tsaya, zance ne na mutane, hadisi bai kawo ba, manzo Allah bai faɗa ba. Kuma ba yadda za a yi Mahadi ya zo ya halakar da mutane. Kaddara bayyana wasu suna tafiya cikin jirgin sama, injin ya tsaya, ina makomansu? Ko musulmi ne za su yi haji, ina makomansu? Ai halaka ne. Saboda haka Mahadi ba zai zama wato shine sanadiyar halakar musulmi ba, zai zo don ya raya musulunci, ya ƙarfafa shi. Wannan kissa na cewa injuna da abubuwa za su tsaya, tunda muka tashi muna ji a cikin littattafai, babu ita, kuma ba ta da tushe. Mutane ne suka kirkira abunsu suka faɗa.
Na'am. Allah shiga wata malam, menene?